To kaga wannan magana ta na ijma wannan da muka yi ɗin nan, sai mutum in zai yi fa wani irin waɗannan guraren sai ya bi a hankali. Sabida ai maganan malamai ba za ta iya shafan Alƙur'ani, abin hadisi ba ko aya ba. Hasali ma ka ji a cikin ranka cewa sun yi ittifaqi gaba ɗayan su, eh, ok, kenan wannan dalilin da suka dogara ne ba mu samu ba, amma akwai dalilin su, saboda su ba su isa su shafi aya ko hadisi ba. Mun ji wannan? Shine kai ka girmama, ka mutunta annabi da hadisin shi. Saboda wani zai zo ya ce mutane ba su mutunta annabi ba saboda ba sa maulidi, amma shi a maganganun shi zai zo ya nuna rashin ladabi da mutunci. Saboda mutum zai ce wai ai akwai inda ma za a ce akwai hadisi ya tabbata, amma kuma malamai za su ce ba za a yi aiki da sai ba. Suwa waye su malaman? Wasu sun ji wannan maganan ko? Wai malamai za su ce wai ba za a yi aiki da shi ba. Wa ya sa ka zama malamin? Waye ma ya ce kai malamin tukuna ma? Kana da ma bakin ka ce ba zai yi ba ne? Wa baka bakin? Har hadisin annabi ka ce a'a ba za a aiki da shi ba. To da me za ka yi aiki to? Shi hadisin annabi ba za ka yi aiki ba, to da me za ka yi aiki? Shine sai ka buɗe yan bid'a abin nan ko kuma jahilai ƙofa. Saboda mutum ya mutunta shi, ya girmama shi, ya ce akwai hadisi, su ce akwai hadisi, eh, amma ai malaman sun ga hadisin tukun suka bari, sai ya bari shi ma. Wa ya buɗe wannan kofan, kai ne? In ji wannan? Wannan min atyabil minah fi ilmi al-mustalah. Wannan littafin akwai inda ya bayani akan mutunta sunna a ƙarshen ba. Ka je ka ji abin da malamai suka faɗa a gurin akan sunnan annabi. Shi annabi sallallahu alaihi shi ma wahdahu la sharika lahu ne gurin ittiba. In an kawo maganan annabi ba wani maganan wani mutum daban. In ji wannan bayanin?